يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Juma'a, a yau 5 ga watan Al-Muharram, hijira 1438, wanda ya zo daidai biyar ne, biyar ne, 5 ga watan Al-Muharram, hijira 1438, daidai da 6 ko 7 ga watan 10, miladiya 2016. Cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Huqbatun min Tarikh, wannan shine darasinmu na 55. Gabanin mu fara karatu, za mu ga cewa wannan Juma'a ita ce ta farko a cikin wannan shekara ta hijira 1438, wanda wannan yana daɗa jawo hankalinmu zuwa ga yadda kwanaki da shekaru da watanni suke wucewa. Kuma a duk lokacin da rana ta wuce, ko wani kwana ya wuce, ko wani wata ya wuce, ko wata shekara ta wuce, to shekarunmu ne suka ragu. Mu da muke rayuwa, mu ne muke raguwa. Ɗabi'a ta ɗan adam yakan yi murna idan kwanaki suka wuce, musamman yana da wani abin da yake so, yana da wani target da yake so ya yi, to yana lissafin kwanaki. Duk lokacin da kwanaki suka shuɗe, murna yake dan zai cimma abin da yake so. Amma kuma alal haƙiƙa kamar wani ɓari ne na jikin shi yake faɗuwa, kamar yadda Alhassan al-Basri yake faɗa, ya ce ya kai ɗan adam, ba komai ba ne kai face kwanaki. Kullama zahaba yawmun zahaba ba'duk. Duk lokacin da wani yini ya tafi, to wani sashin ka ya tafi. Ana nan, ana nan, sai ga mutum ya cimma ajali. Sai dai ka ji an ce wane ya mutu, wani da rashin lafiya, wani ba rashin lafiya. Domin wa kan min sahihin mata min duni illatin, wa kan min saqimin asha hinan min ad-dahri. Nawa ne wanda yake kalau ya mutu ba tare da wata rashin lafiya ba? Nawa ne mara lafiya kuma yi shekara da shekaru bai mutu ba? Cuta ba ita bace mutuwa. Wannan darasi ne da ya kamata mu dinga ɗauka, kowa ya mai da hankali akan abin da yake yi, musamman ayyukan da mutum yake na alkhairi. Mutum ya ƙoƙari ya ga ya ruɓanya, ya ƙara a kai, don bai san yaushe ne ajalinsa zai yi ba. Duk waɗanda suka mutu yau da waɗanda suka mutu jiya da waɗanda ma za su mutu nan gaba, ba wanda a tunanin shi ba zai kai Ramadan mai zuwa ba. Ƙila ma yana da wasu abubuwa da ya ajiye, ko wasu tanadi, ko wasu abubuwa din da hadisi ya nuna ɗan adam yana mutuwa da buri ne. Ɗan adam baya ƙara buri a rayuwa. Duk wani mataki da ke tunanin ɗan adam zai kai ya ce ya wadatar, to idan ya je sai ya nemi sama da haka. To don haka in mutum bai mai da hankali ba wajen yin abin da zai amfane shi, haka kwanakin za su zo su wuce. Dole mutum yana so ya cimma abu mai amfani a rayuwarsa sai ya ribaci lokaci da kwanaki. Idan mutum bai ribaci lokaci da kwanaki ba, to zai zo ya yi nadama lokacin kuma da nadama ba za ta yi amfani ba. Da haka ni nasihar da nake mana ga waɗanda suke karatu, waɗanda suke kasuwanci, waɗanda suke aiki, duk wani aikin da mutum yake na alkhairi, ka mai da hankali kan abin da kake yi. Sani wannan ita ce damar ka, ita ce lokutanka. Kuma za mu ga cewa hikima ta Allah Maɗaukakin Sarki, Akwai wasu lokuta na alkhairi da suke zuwa a cikin shekara wanda zaka ji aiki ne zaka yi, in ka yi da kyakkyawan niyya a baka lada da yawa. Wannan yana cikin hikima ta Ubangiji saboda ƙarancin shekarun wannan al'umma. Al'ummun da suka gabata mutum yakan rayu shekara dubu dubu. Ga Annabi Nuh ya zauna cikin mutanensa shekara nawa? Dubu ba hamsin, yana musu wa'azi da karantarwa. Kaga inda wasu ne suke mutuwa suke zuwa, da ba za a ce ya ɗau wannan shekarun a cikinsu ba, tunda wasu ne suka tafi suka zo. A'a, su ne suke wannan shekarun. Amma na al'umma, manzo Allah yake cewa shekarun al'umma ta tsakanin 60 ne zuwa 70, kaɗan da yake wuce haka. To sai Allah ya sanya mana wasu lokuta da a ciki kuma za mu yi aiki mu samu ladaddaki masu yawa, ta yadda wanda ya shekara 1000 za mu iya cin masa a wajen lada. In ka kalli Lailatul Qadri, Allah ya ce khairun min alfi shahr. Masu lissafi suna cewa wajen shekara 80 da wani abu. In ka dace a wannan daren, Allah ya karɓi ibadarka kamar ibadar shekara 80 da wani abu. To kaga wannan wata da muke ciki, al-Muharram, ya zo a cikin hadisi babu wani wata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yawaita azumi a cikinsa kamar wannan wata idan ka cire Ramadan. Wannan a duk kwanakin al-Muharram. Sannan a ciki muna da Tasu'a da Ashura. An tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da azumin Ashura, ya ce yukaffiru as-sanata al-madiya, yana kankare zunubin shekarar da ta gabata. Rana ɗaya mutum zai wannan azumin, Allah ya karɓa, sai Allah ya kankare mai zunuban shi. Kwanan nan aka da daga aikin haji, manzo Allah na ce alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Haji mabrur bai da sakamako sai aljanna. A wata riwaya, wanda ya aikin haji bai yi alfasha ba, bai yi ayyukan da shari'a ta hana ba, raja'a ka yawmi waladatu ummu, zai da kamar yadda ranar mahaifiyar shi ta haife shi. To duk waɗannan munasabat ɗin na alkhairi su ya kamata mu dinga bibiya, mu dinga bibiya, muna ribata, muna aiki. Amma duk mai hankali kam ya kamata wucewar dare da rana ya dinga zama masa wa'azi da tunani. Kamar yadda muke gani, wannan wata mutane sun kasu gida uku a cikinsa. Kaso na farko, Ahlus sunnati wal jama'a, waɗanda suke yin abin da manzon Allah ya ce a yi, su yi azumi a cikin wannan wata, musamman Tasu'a da Ashura, su kuma tsaya wajen sallan nafila da roƙon Allah. Kaso na biyu su ne Shi'a. Za mu ga in wannan wata ya shigo suka mai da shi watan kuka, watan baƙin ciki, watan sanya baƙaƙen kaya, watan damuwa, wa bitali kuma watan zage-zage, wanda wannan abu bai da asali a addinin Musulunci. Hatta a littattafan su hadisi sun gwada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana yin kuka da ihu da kwarmato yayin da musiba ta samu mutum, da dukan jiki. Laysa minna man latama al-hududa wa shaqqa al-juyuba wa da'a bi da'wal jahiliya. Manzo Allah ce baya kan tabarki mu, baya cikin mu duk wanda zai dinga dukan jikin shi kumatunsa, yana yaga tufafinsa, yana da awa irin ta jahiliya. Babu da awa irin ta jahiliya irin zaga gari ana zagi ana cin mutunci. Ko da mutum ne raye yayi maka laifi, ka zaga gari kana zagin shi, za a ce wannan ba bai da mutunci. Bai na ga wanda ya wuce shekara aru aru, kuma abin nan da yake faɗa ba ka da tabbasa kan wannan abu. Da haka wannan nau'i ne na da'awa ta jahiliya. Kaso na uku su ne annawasib, masu murna da abin da ya faru a cikin wannan wata na kashe Sayyidina Husaini. Suna ganin cewa an yi daidai, suna jin daɗi, suna murna. Sun maka hadisai kan falalar sanya kwalli a wannan rana ta Ashura, kan falalar yin ƙunshi a cikin wannan rana ta Ashura, kan falalar yalwata wa iyali. Suka ce wanda ya yalwata iyalin shi, Allah zai yalwata mai tsawon shekara. Waɗannan hadisai ba su da inganci. Abinda ake so ga mutum ya tsaya kan tafarkin da Allah da manzansa suka umarce shi da ya tsaya a kai. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya mana gamdakatar, ya sa mu dace. Muna karatu dangane da abin da ya shafi kashe Sayyidina Husaini, Allah ya ƙara masa yarda.
Mun ji yadda lamura suke tafiya. Sayyidina Husaini ya iso Karbala, har ma Umar ibn Sa'ad ya zo, kuma Sayyidina Husaini ya ba da zaɓin abubuwa guda uku: ko dai a ƙyale shi ya koma, ko a ƙyale shi je ribatsi, ya tafi wata ƙasa ta a bakin iyaka inda ake ganin akwai barazanar wanda ba musulmi ba, ya zauna yana gadi yana kare musulmai, ko kuma a ƙyale shi je gurin Yazid a Sham. Wanda Umar ibn Sa'ad, kamar yadda muka karanta, ya rubuta wa Ubaidullah Ibn Ziyad wannan roƙo na Hussein, wanda kuma Shamir ibn Ziljawshan ya ziga Ubaidullah ya ce kada ya yadda, dole Husaini ya yadda da hukuncin sai ya zama ƙarƙashin sai ya yadda da abin da zai hukunta masa. Wanda shi kuma Sayyidina Hussein, Allah ya kara masa yarda, ya ki yadda. Za mu tashi akan Al-Husaini. Al-Husain yuzakkiru jaysh al-Kufati billah. Husaini yana tuna wa rundunar Kuba, yana tsoratar da su Allah, yana tuna musu Allah. Wa kana adadul ladzina ma al-Husaini 72 farisan. Adadin waɗanda suke tare da Husain su ne mutum 72, su ne wanda suke tare da shi. Wa jaishul Kuba 5000. Rundunar Kuba waɗanda aka aiko don su tare Husaini su hana shi shiga garin Kuba, in ta kama su yaƙe shi, mutum 5,000 ne. Kun ga ma'ana akwai bambancin yawa tsakaninsu. Walamma tawaqafa al-fariqani, yayin da waɗannan rundunu guda biyu suka tsaya suna fuskantar juna, qala al-Husainu li jayshi Ubaidillah. Husaini sai ya kalli rundunar da Ubaidillah ya turo, ya ce: "Raji'u anfusakum wa hasibuha." Ku koma ku yi bita da kawunanku, ku koma ku yi tunani da kanku, shine raji'u anfusakum, ma'ana ku tsaya ku yi muraja'ar kawunanku da kanku, wa hasibuha, ku yi wa kawunanku hisabi. Hal yasluhu lakum qitalu misli? Shin yayi daidai ku yaki kamata ni wanda jika ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kar ku manta wannan ba zamanin tabi'ai ne, domin akwai sahabbai a raye a lokacin. Sun tabbatar babu mai kokonto kan Sayyidina Husaini jikan manzan Allah ne, babu mai kokonto. Ba irin yanzu ba da ba tarihin nasaba, wani ya zo ce ma jikan Annabi ne, dan baka yadda ba, bai kamata ya ga laifinka ba, saboda babu wani abin da zai tabbatar mai haka. Yawancinmu nan ba mu iya faɗa kakanninmu na biyar. Da ka faɗi sunanka na babanka sai kakanka, in ka an ɗan ƙara tirzawa ka ambaci kakan mahaifinka, sai an ƙara matsa ka ambaci kakan kakanka. Amma mutum nawa ne? Ba mu da yawa. Wannan kalma kuma ta sharif kalma ce da ko a yau za ka iya ɗora kanka kuma ta zauna. Ina Rijiyar Lemu yanzu, in na tashi na canza unguwa, na dinga kiran kaina da Sharif, kowa ya zo na Sharif, shi kenan ya tafi ni. Kuma wanda duk bai san da ba sai ɗauka gaskiya ne. Da haka ita ba ta gwada cewa wai tabbas mutum sharifin ne. Ba ana kore samuwar jikokin manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama, akwai su, akwai Bani Hashim, har ma ga ƙasa nan guda ana ce mata al-Mamlaka al-Urduniyya al-Hashimiyya, saboda asali su waɗannan asharaf ɗin da su ne suke riƙe da garin Makka. Bayan juyawar zamani da yaƙe-yaƙe da aka yi da kun san al'adar sarakuna, wannan sarki ya murkushe garin da yake kusa da shi don ya haɗa da nashi, kamar yadda aka yi ta yi tsakanin Kano, Katsina, Zazzau, ina ne da in ka bi tarihi za ka samu irin waɗannan. To har dai da ƙarshe da aka ƙwace garin Makka a hannunsu, sai aka zo aka yanka musu wannan gari na Urdun, ya zama aka ba su kuma aka ce su riƙe nan. Yasa ake cewa sarakunan ƙasar asalinsu cikin Bani Hashim ne. Wanda su kuma musamman Laraba mutane ne masu kula da nasaba. Akwai ilimin ansab a cikin Laraba, har yanzu akwai masu wannan ilimin duk da ba su da yawa. Sheikh Bakar Abu Zaid yana cikin wanda suke da wannan ilimin, ya rasu shekarun baya da suka wuce. Sheikh Muhammad Al-Amin Shankiti Mai Adwa'ul Bayan yana cikin wanda suke da wannan ilimin na al'ansab. Ilimin ansab shine za a ce ma kabila kaza da kabila kaza asalinsu ‘'yan maza suke, ko kuma iyayensu ɗaya ko kakanninsu ɗaya. Sai mai ilimi ke iya ganewa. Yanzu a nan ƙasar Hausa akwai masu wannan, amma kaɗan ne wanda za su iya ce ma da Fulanin guri kaza da kaza ai asalinsu kaza ne, ko a ce ma sarautar gari kaza ce, sarautar Kano da ta Dutse, ko sarautar Kano da ta Ringim, ko sarautar kaza da kaza, asalin sun haɗe a guri kaza. Ba kowa ke da wannan ilimin. To ilimin ansab kenan, akwai masu wannan amma kaɗan ne. To kun ga, amma a wannan zamanin da ake wannan magana da Sayyidina Hussein yake cewa bai kamata ku yaƙi kamata ba, sun san mahaifin shi, wasu ma sun zauna da mahaifin shi Sayyidina Aliyu, sun san mahaifiyarsa, sannan ga sabai, amma duk da haka su suna ganin cewa za su iya yaƙar shi. Sai cewa ana bunu binti nabiyyikum, ni ɗan ‘'yar annabin ku ce. Walaysa ala wajhi al-ard ibn binti nabiyyin ghairi, a bayan ƙasa a yau babu wani ɗan ‘'yar annabi kuma bayana, ni ne kaɗai na rage. Ma'ana yana so nuna girman shi da darajar shi. Wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li wa li akhi, manzo Allah ya gaya min ni da ɗan uwana, yana cewa hazani sayyida shababi ahli aljanna, waɗannan guda biyu Alhassan wal Husaini su ne shugaban matasan gidan aljanna, shugaban matasan gidan aljanna. Saboda duk da cewa aljanna ba tsufa, tsufa wahala ne, dan duk kuɗinka da mulkinka in ka tana za ka tsufa ka ji ba daɗi. Wannan in kana da rai kenan, dan za ka kai lokacin da komai ma ba za ka ji daɗin shi ba. To amma duk da haka ai mun san a nan duniya akwai dattawa, akwai kuma matasa. Yanzu ana magana Alhassan Alhusaini, kaga ba za ka haɗa su irin su da Sayyidina Abubakar da Umar wajen shekaru. To ko da an shiga aljanna, waɗannan gaba suke da waɗannan wajen ma'ana shekaru da daraja, ko da ko ya zama babu tsoho. Da haka duk wani matashi zai mutu yana shekara ta samartaka, an ce matashi daga shekara 40 abin da ya kasa, to shugabanninsa su ne Alhassan da Husaini a aljanna. Kun ga dan yana gaya musu matsayin shi da darajar shi. Wasara yahussuhum, ya zama yana kwadaitar da su ala tarki amri Ubaidillah bin Ziyad, su bar lamarin Ubaidillah bin Ziyad, walin dimami ilaihi, su zo su haɗe da shi. Fandamma lil Husaini minhum 30, sai mutum 30 suka zo suka bar wancan ɓangare suka shigo cikin Husaini. Fihim, daga cikinsu akwai Al-Hurru ibn Yazid at-Tamimi allazi kana qa'ida muqaddimati jayshi Ubaidillah Ibn Ziyad, wanda shine jagora, shine komanda na rundunar da ke gaba ta Ubaidillah Ibn Ziyad. Na sha gaya muku a nan cewa in za a tafi yaƙi a wancan lokacin akan raba runduna gida-gida, kamar yanzu dai da sojoji suke da bataliya bataliyan, ai za a ga bataliya bataliyan ne haka. To su ma haka ake in za a tafi yaƙi, akwai muqaddima, akwai mu'akhira, akwai maimana, akwai maisara. Za a kasa mutane, wasu 'yan gaba, wasu 'yan baya, wasu 'yan dama, wasu 'yan hagu, kowanne kuma naɗa musu kwamanda. Wani sa'in ma akan zaɓi kabila ɗaya sai a ce kula da ɓangare kaza, kabila ɗaya kula da ɓangare kaza. To shi wannan Hurru bin Yazid at-Tamimi shine kwamanda na rundunar da ke gaba a rundunar da Ubaidillah ya turo. Da haka da ya ji wa'azi, ya ji tunatarwa, sai ya bari ya dawo ɓangaren Husaini. Faƙila lil Hurri bin Yazid, sai aka ce da Hurru, anta ji'ta ma'ana amiral muqaddima, kai yanzu ka zo tare da mu, kana shugaba, kana jagora na masu gaba, masu ja gaba a cikin runduna. Wal ana tadhhabu ila al-Husaini, kuma yanzu zaka tafi gurin Husaini. Wa qala, sai ce wai haku, kai can ku, wallahi inni ukhayyiru nafsi bainal jannati wan nar. Yace wallahi na baiwa kaina zaɓi tsakanin aljanna da wuta. Wallahi la akhtaru ala aljannati, ya ce wallahi ba zan zaɓi wani abu akan aljanna ba, walau qutti'tu wa uhriqtu, ko da an yanyanka na an kona ni. Domin ko shakka babu yaƙar Husaini bata ne, balantana kashe shi. Babu inda malamai suka yi wanda suka kashe Husaini Ko suka kira su da cewa sun yi wani abin gwaninta. In ka ji wanda yi wannan, to yana cikin nawasib. Akwai nasiba da muka ambata masu murna da abin da ya sami iyalan gidan Annabi, wanda kuma wannan aƙida ce mummuna. Waɗannan suna murna, amma mutum na ƙwarai, musulmi na ƙwarai, ba zai murna ba. Da haka yake cewa, to yaya zan zaɓa wani abu kan aljanna? Ba da zalika sallal Husayn zuhra. Bayan nan sayyidina Husayn ya salla azhar min yawmil khamis, a rana Alhamis. Salla bil fariqaini. Ku ji wani abin mamaki, yayi wa mutane ɓangare biyin sallah, shi musulmanci, bijaishi Ubaidillah bin Ziyad wa bil ladzina ma'a, rundunar Ubaidillah bin Ziyad da waɗanda suke tare da aka zo limanci, Husayn ya shiga gaba. Wa kana qala lahu, ya ce musu: minkum imamun wa minna imamun. Da aka zo za sallah, ce ku naɗa limamin kuma mu naɗa namu. Qalu la, suka ce a nusalli khalfaka, za mu yi sallah bayan ka. Fa sallu khalfal Husayn az-zuhra wal asra, suke sallah azhar da asr bayan shi. Falamma qaruba waqtul maghribi, lokacin da magariba ta kusa, taqaddamu bi khuyulihim nahwa al-Husaini, sai suka matso da dawakansu inda Husaini yake, suka ƙara matsawa. Wa kana al-Husaini muhtabiyan bi saybi, shi kuma Husaini yana rataye da takobin sa, yana riƙe da shi. Falamma ra'ahu, da ya gansu, wa kana qad nama qalilan, ya ɗan yi bacci haka kaɗan. Qala, sai ce: ma haza, me wannan? Qalu innahum taqaddamu, aka ce ai sun ƙara matsowa ne. Fa qala, sai ce: izhabu ilaihim, kuje, fa kallimuhum, ku yi musu magana, wa qulu lahum, ku ce musu, ma za yuriduna, me suke so. Fa zahaba 20 farisan, sai aka samu gwaraza jarumai, faris, gwarzo, jarumi wanda yake kan doki barde guda 20 suka tafi. Minhum Abbas ibn Ali ibn Abi Talib, akwai Abbas dan Aliyu dan Abi Talib, akhul Husaini, dan uwan Husaini, a cikin wanda suka tafi. Fa kallamuhum wa saluhum, suka yi musu magana, suka tambaye su. Qalu, suka ce: imma an yanzila ala hukmi Ubaidillah Ibn Ziyad wa imma an yuqatal ko an yuqatila. Suka ce ko dai ya yadda da hukuncin Ubaidillah bin Ziyad, ma'ana ya yadda mu kama shi mu tafi da shi mu kai wa Ubaidillah ya abin da ya ga dama da shi, ko kuma ya yaƙe mu ko mu mu yaƙe shi. In ka ce wa imma an yuqatal, ko kuma a yaƙe shi, wa imma an yuqatil, ko kuma shi ya yaƙi. Qalu, suka ce: hatta nukhbira aba Abdullah, to ku jira mu ba baban Abdullah, shine al-Husayn, ku jira mu ba shi labari, mu ga mai abin da kuka ce. Faraja'u ila al-Husaini, so koma wajen Husaini radiyallahu anhu, wa akhbaruhu, suka ba shi labari. Fa qala, sai ce: qulu lahum, ku ce musu, amhiluna hadhihi al-laila, su dan jira mana wannan dare, su dan ba mu dama wannan dare. Wa gadan nukhbirukum, gobe za mu ba ku labari. Hatta usalli li rabbi, har in yi sallah ga Allah. Fa inni uhibbu an usalli li rabbi tabaraka wa ta'ala, ina so in yi sallah ga Allah madaukakin sarki. Ku ce su dan jinkirta wannan dare zuwa gobe za mu ba su labari. Sai ne ce saboda yana so yi sallar dare, yana so ya tashi ya yi nafila. Fa bata lailatahu tilka yusalli lillahi tabaraka wa ta'ala, ya kwana cikin dare yana sallah ga Allah. Wa yastaghfiruhu, yana neman gafara Allah. Wa yad'uhu huwa wa man ma'ahu radiyallahu anhum ajma'in, yana ta roƙon Allah, yana roƙawa kanshi Allah da wanda suke tare da shi. Haka abin ya kasance. Sai mala ya ce waqa'atu Taffi. Taffi shine gurin da aka yi yaƙin, shine nafsin gurin da aka yi yaƙin. To waqa'ar, ma'ana wannan yaƙi da ya faru sanata 61 ko 61, shekara ta 61 bayan hijira. Wannan dai abin da ya faru a baya na yin sallah da istighfari da roƙon Allah da yayi ne a daren Alhamis. Da haka fi sabahi yawmul jumu'a, a ranar Juma'a, shabbal qitalu bainal fariqain, sai yaƙi ya rincaɓe ya kama, shine shabba, yaƙi ya kama tsakanin ɓangarori guda biyu. Lamma rafada al-Husainu an yasta'sira li Ubaidillah Ibn Ziyad, yayin da Husaini ya ƙi ya miƙa wuya ya zama bursuna ga Ubaidillah Ibn Ziyad. Wa kanat al-kiffatani ghayra mutakafi'ataini, mala ya ce ma'aunin guda biyu, tafin guda biyu, ma'ana rundunonin guda biyu, Ghaira mutakafi'ataini, ba daidai suke ba, can mutum 70 ka ƙara da 30 mutum 100 kenan ko? Nan kuma mutum 5,000 ba kaɗan, 5,000 ba 30. Kaga ma'ana ba daidai suke ba. Fara'a ashabul Husaini annahum la taqata lahum bi hadha al-jaysh. Sai jama'ar Husaini suka ga ba za su iya da wannan runduna ba. Fasara hammuhum al-wahid al-mauta bayna yaday Husayn. Sai zama kurin burin su mutu a gaban shi, suna kare shi. Sun san dai an fi ƙarfin su, to amma ko ya za a yi gwaran su mutu suna kare Husaini. Fa asbahu yamutuna bayna yaday al-Husayn. Sai suka waye gari suna mutuwa tsakanin gaban Husaini. Alwahidu tilwal akhar, ɗaya bayan ɗaya ana ta kashe su. Hatta fanau jami'an, har suka ƙare gaba ɗaya. Walam yabqa minhum ahadun, ba wanda ya saura illa al-Husayn ibn Ali radiyallahu anhu, sai Husaini shi kadai. Waɗannan su ne shi'a na gaskiya, waɗanda suka tsaya da shi suka kare. Wannan shi'a ya ce idan kun ce shi'a ne suka kashe Husaini, to waɗanda suka tsaya tare da shi ba shi'atuhu ne, shi'arsa ne, amma na gaskiya, wanda su ne waɗanda irin su ne suka hana shi fitowa tun a garin Makka, irin su Abdullahi dan Umar, irin su Abu Sa'id al-Khudri, irin su Jabir ibn Abdullahi al-Ansari. Su ne shi'a masoya iyalan gidan Annabi na gaskiya. Amma waɗannan waɗanda suka gaice suka ja da baya su ne irin waɗannan wanda ba sa bin abin da yake kai. Kamar yadda tarihi ke ta maimaita kanshi, haka tarihi wannan ya faru ga Sayyidina Aliyu. Kun ga ku ba a kashe shi, ɗaya daga cikin su ya zo da wuka ya soke shi. Haka kuma abin yake ta faruwa duk lokacin da suka jawo fitina, to za su yi wannan. Wato Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana da wasu maganganu da ya faɗa kan Shi'a. Wato a cikin maganganun akwai abin da zai nuna maka Allah ya datar da shi, ya san mutanen nan fiye da yadda baka zato. In ka duba Minhajus Sunna farko farko, yana cewa Shi'a duk inda suke ba sa rayuwa sai ƙarƙashin mulki ko dai na wani fajiri ko kuma na wani kafiri, sun haɗa kai da wasu kafirai suke iya rayuwa. Yake cewa babu wata ɗa'ifa, wasu jama'a da suke saɓa wa masu mulki, suke fito na fito da su da faɗa da su a tarihi irin Shi'a. Kaga sun bi kowa maganar imama, sun bi kowa maganar imama. Mu muna da imam, muna da imam, muna da imam, duk wanda bai da imam ya mutu ya mutu waje. Yace amma a duniya kuma ba waɗanda suke rayuwa ba tare da samun ƙoƙarin shugabanci ba su iya rayuwa sai sun dogara da wasu. Yace kuma wanda suke dogara da su imma Yahudu, imma Nasara, imma wani azzalimi. To ko siyasar duniya yanzu da mutum yana bin ta keke da keke zai ga gaba ɗaya sun zama kallan ne ala duwalil kuffar. Za ka ji wani yana cewa ai yadda musulmai suke Saudiya suke kawance da ƙasashen arna da kaza da kaza, sai ya manta cewa duk abin da ake za a Iraki tun daga lokacin da aka yaki Saddam har zuwa kashe shi, har abin da ake da yanzu gaba ɗaya Amerika da Iran ne suke yi. Abin da yanzu ake a Syria yanzu, duk wanda yake kallon labarai ko yake saurare, Halab, Alhalab gari ne, zaka ji suna cewa a Aleppo suke cewa ko su ake a shafe shi a bayan ƙasa. Abin da yanzu su kansu Turawan suke faɗa, Amerika suke faɗa, so ake a shafe garin daga bayan ƙasa, kuma nahiya ce ta sunna. Kuma masu yin wannan aikin sojojin Hezbollahi ne da dakaru na Iran da kuma Rasha. Shine nafsin abin da suka shiga Yaman za su yi. Saudiya ta ce a ba za a yi ba. Dalilin tashin ta ita kuma ta je tana kai farmaki tana kariya, saboda idan aka rusa Yaman to an shigo cikinta. Da haka tana yi ne ƙoƙarin faɗa ne na kare kai, domin me wanda yake harinka amma bai iya zuwa gurinka sai ya gama da wanda suke gefenka. In har ka bari kana kallo ya gama da na gefenka, to fa kanka zai zo.
Sun shiga Iraki, suka doshi Bahrain. Bahrain ƙaramar ƙasa ce, ƙaramar ƙasa ce. Sunna ne suke mulki, amma akwai Shi'a a ciki. Wannan ƙasashe na Laraba, Saudiya da Kuwait da sauran, suka ga in aka ƙwace Bahrain, to daga nan za a tsallaka Kuwait. Kuma babban burinsu su ne Saudiya. Ba su ta daula a duniya da tsone musu ido irin daular tauhidi. Da haka ya za a yi su ga sun kai ta ƙasa? Za mu zo mu karanta bayanai mu ji yadda suka ɗauki Karbala da matsayinta a gurinsu. Kada ka taɓa ɗaukan wai Makka da Madina tana da muhimmanci a gurinsu. Wannan inda wannan abu ya faru ya fi musu komai muhimmanci. Za mu zo mu karanta. Bal su a duniya ba wanda kashe su ya dame su irin kashe Husaini. Hatta manzo Allah da ya bar duniya, dama ba a magana Sayyidina Umar ko Abubakar ko Usman, ba a magana Sayyidina Aliyu, su dai Husaini. Za mu karanta a littafan su kaji yadda suke cewa abin da ya faru ga Husaini tun a tarihi ba a taɓa yin irin wannan ba. To haka su haramai ne ba su da muhimmanci. Duk musulmi zai so Saudiya ta zauna lafiya ko yana gaba da ita, zai so ta zauna lafiya saboda haramai ne Makka da Madina. Duk wanda zai shiga ya ga yadda zai je aikin haji da umara, ya je aikin haji da umara ya dawo, ba zai so a ce akwai tashin hankali a can ba. To amma su ba ruwansu da wannan, saboda su a gurinsu wannan ba shine mai muhimmanci ba. To don haka sai ya zamana a tarihi ba sa iya rayuwa sai sun jingina da wasu. Sannan magana da yake cewa Shekul Islam yake cewa sun bi kowa cikin ɗawa'if saba masu mulki, ka karanta tarihin su yanzu ka gani, ko a nan ƙasar ba masu faɗa fito na fito da masu mulki irinsu. Su gaba ɗaya ma addinin ya zama kurin ka yi bara'a ga wanda yake shugabanci, ko da mai unguwa ne. Ka ɗauka wai wani sai wanda aka zaɓa, ko mai unguwa ne. Balantana kuma wanda suke ganin dama tsari ne na demokaradiyya ya kashi ko wani abu makamancin haka. Da haka in an sa doka ba za su ba, sai dai in an fito musu ta bayan gida. To haka Shekul Islam ya faɗa tun shekara 800 baya, ya ce duk a ƙungiyoyi ba wanda suke faɗa da masu mulki irinsu, su kuma ba wanda kuma yake da awar imama da shugabanci da tsari irinsu, amma kuma ba wanda ba su da tsari irinsu. Wata rana za mu tattara irin wannan maganganu nashi mu karanta, sai ku kalli waƙi kan ma ka je da nisa karanta magana. Wata rana na karanta magana sai da yake cewa shi an ci baya yaɗuwa sai a ƙauyuka, wuraren da ba ilimi tsakanin duwatsu. Ya ce in dai akwai karantarwar sunna da ilimi to baya yaɗuwa a gurin. Kuma in ka kalla za ga haka ne, in dai akwai karatu a guri to ba zai yadu ba, saboda ya saba hankali, ya saba bidira, wani abu ne daban, ba haƙiƙanin addinin musulunci ba ne. Da haka a nan waɗannan mutane suka tsaya ba wanda ya saura sai Hussein wa waladuhu Ali ibn al-Husaini, da ɗan shi Aliyu ɗan Husaini wanda ake kira Zainul Abidin, wa kana maridan, shi kuma bai da lafiya. Wa baqiya al-Husainu ba'da zalika naharan tawilan, Husaini ya tsaya tsawo yini mai tsawo, la yaqdumu alaihi ahadun, ba wanda ya zo gurin cikin wannan runduna, hatta yarji'a, har ya koma, la yuridu an yubtala bi qatlihi. Duk wanda zai to cikin waccan runduna da ya doshi inda Husaini sai ya koma, baya so ya zama shi zai kashe shi. Gashi an kashe duk wanda suke tare da shi, sai shi, sai wannan ɗana shi, sai wanda ba a rasa ba cikin mata da yara, sai ya zama shi kaɗai ne. Duk wanda ya doso cikin wannan runduna sai kuma baya so a ya zama shi za a jarraba da kashe shi. Wastamarra hadha al-amr, lamana aka yi ci gaba hatta ja a Shamir bin Ziljawshani, sai da Shamir ibn Ziljawshan ya zo, fasaha bin nasi, mutane ihu, ya daga murya ya ce wai hakum, kai can ku, sakilatkum ummahatukum, iyayenku sun yi asarar ku, uhitu bihi waqtulu, ku kewaye shi kashe shi mana. Faja'u, suka zo, wa hasar al-Husaini, suka kewaye Husaini. Fasara yajulu bainahum bisayfi radiyallahu anhu, sai ya dinga kai kawo cikin su da takobi, ya kai nan ya kai nan, hatta qatala minhum man qatala, ya kashe wanda zai iya kashewa. Ma'ana da suka kewaye sai zama zai kai waɗannan raraka, ya ɗaya bi waɗannan. Wa kana kasabu'i, ya zama kamar dabba, kamar zaki. Sabo dabbar da ke farauta ta cin nama, zama kamar dabba mai farautar dabbobi. In ya kai farmaki nan ya dawo nan. Walakin al-kasara taghlibu shaja'a, sai dai sarkin yawa ya bi sarkin ƙarfi.
Wa sahabihim Shamir, Shamir yayi ihu ya ce wai hakum ma za tantazirun, kai can ku me kuke jira? Aqdimu, ku yi gaba mana. Fataqaddamu ila al-Husaini faqatalu, suka je gurin Husaini suka kashe shi radiyallahu anhu. Wallazi bashara qatl al-Husaini, wanda ya kashe Husaini ɗin ga da ga, huwa Sinan bin Anas an-Nakhai, shine Sinan ibn Anas an-Nakhai. Wa hazza ra'sahu, ya cire kanshi radiyallahu anhu. Wa qila, suka ce Shamir, Shamir ne wannan aiki. Qabbahum Allah, Allah ya muna nasu. Wannan shine da aka kashe Husaini. Kuna ji tiriyan tiriyan, kun ji inda Yazid ya fito? Babu. Shi Yazid ya ɗau bakin jini, ya yi laifi saboda a lokacin gwamnatin shi ne. Wanda kuma gaskiyar magana, duk wanda yake shugaban ƙasa, da abin da aka yi a zamanin sojoji suka yi shi ne, ko da ba shi ba. Amma ba wai shi ga daga ya sa takobi ya sare kan Hussein ba, ba ma ya gurin. Amma wannan bai wanke shi daga mas'uliyya tunda a zamanin shi ne. Akwai ruwayoyi da ake cewa bayan an gaya mai ya yi kuka, ya ce ina ma na samu ɗa'a shi ba tare da an zubar da jinin shi ba, na ma na samu ɗa'a shi ba tare da an zubar da jinin shi ba. Da haka ruwa wasu ruwan sun nuna cewa bai goyi bayan kashe shi ba. Wa ba da an qutila al-Husayn, bayan an kashe Husayn radiyallahu anhu, humila ra'suhu ila Ubaidillah fil Kufa, sai aka ɗauki kanshi aka yi wa Ubaidillah a Kufa, aka yanke kan. Faja'ala yankutu bihi biqadibin, sai ya dinga ma'ana sakaci, yana ma'ana taba kan biqadibin da wani ɗan kara itace, kana ma'ahu da yake tare da shi, yudkhiluhu fi fami, yana sa cikin bakin Husaini. Wannan ita ce riwaya ingantacciya, ba Yazid aka yi wa kan ba, Ubaidillah aka kaiwa. Waya kuli na cewa in kana la hasanu sagari, wallahi yana da kyan wushirya. As-sagar shine wushirya, ya ce wushirya shi mai kyau, haka yake faɗa. Faqama Anas bin Malik, sai Anas dan Malik ya miƙe, wa qala, ya ce wallahi la aswa annak, wallahi sai na muna naka, na gaya ma kalma mai muni. Laqad ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu mawdi'a qadibika min fi, ce wallahi na ga manzon Allah yana sumbantar inda kake sa wannan itace a cikin bakinsa, inji Anas dan Malik yake gaya masa. Qala Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim an-Nakhai yana cewa law kuntu fi man qatala al-Husaina, da ina cikin wanda suka kashe Husaini, thumma udkhiltu al-janna, sannan aka kai na aljanna, la istahyaitu an amurra ala nabi sallallahu alaihi wasallam, da na ji kunya wuce ta wajen manzon Allah, fa yanzura fi wajhihi, ya kalle ni. To wannan shine duk aqida Ahlus sunna, ba na Ahlus sunna da yake farin ciki da kashe Husaini ko yake murna. Nan gaba za mu zo, wala Allah za mu karanta mawqifin Ahlus sunna akan wannan. Gaba ta ƙarshe, man qutila ma al-Husain, wa aka kashe tare da Husaini min Ahlul Baiti, cikin iyalan gidan shi. Qutila min abna'i Ali bin Abi Talib, 'ya'yan Ali bin Abi Talib, kannan shi kenan ko? An kashe al-Husainu nafsuhu, shi kansa Husain, wa Ja'far da Ja'far, wa Abbas da Abbas, wa Abu Bakr da Abubakar, wa Muhammad wa Usman. Duk wanda 'ya'yan Ali bin Abi Talib ne. Kun ga akwai Abubakar a ciki, akwai Muhammad, akwai Usman. Wa min abna'il Husaini, 'ya'yan shi Husaini, an kashe Abdullah wa Aliyul Akbar ghairu Ali Zainul Abidin, da Aliyul Akbar wanda ba Ali Zainul Abidin ba. Mun ce Zainul Abidin shi ba kashe shi ba, shi yana ƙarami a rashin lafiya, da aka ba kashe shi ba. Wa min abna'il Hasan, 'ya'yan Hasan wanda aka kashe akwai Abdullah da Alqasimu da Abubakar. Wa min abna'i Aqil, 'ya'yan Aqil, Aqil ibn Ja'a ibn Abi Talib, akwai Ja'far, akwai Abdullah wa Abdurrahman wa Abdullah bin Muslim bin Aqil. Wa amma abu Muslim bin Aqil, shi Muslim ibn Aqil kana qad qutila bil Kuba, shi an kashe tun a garin Kuba tun farko can. Wa min auladi Abdullahi bin Ja'far, 'ya'yan Abdullahi dan Ja'far, Aunun wa Muhammad, an kashe Aun da Muhammad. 17 rajulan, mutane 17, kulluhum, duk gaba ɗayansu, min ali baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, iyalan gidan manzon Allah ne. To me yasa idan ana tuna mutuwar Husaini ba za a rubuta sunayen waɗannan gaba ɗaya ba? Da kyau idan dai har da gaske ana yi ne dan annabi, kuma an kashe dan kashe 'ya'yan annabi, ya kamata a rubuta sunayensu gaba ɗaya.
A ambace su gaba ɗaya, sai mu zan cewa eh, da gaske kuna yi ne don tausayawa iyalan annabi da gidan annabin gaba ɗaya. Amma sai a takaita akan Al-Husayn, saboda shi Al-Husayn yana da alaƙa da Farisawa, ya aure mace da take ba Farisiya. Da haka ya za a yi, tunda suna so su ciyar da shi'anci ta yadda ta hanyar za su iya rushe addini, su ɗamfari da Husaini. Shi kuma Husaini ga dalilin da yasa suka ɗamfaru da shi. Qutilu bi hadhihi al-ma'araka, an kashe su a wannan yaƙi, ghairil mutakafi'a, yaƙin da ba daidai yake ba, ma'ana jama'a ne kaɗan da yawa. Wa ziyadatun alaihim, ƙari akai Muslim ibn Aqil fil Quba, da Muslim ibn Aqil, kusan mutum 18 kenan. Wannan kadiya ta Al-Husain yadda ta faru da malam ya kawo a taƙaice kenan. A nan a taƙaice malam ya ba mu, bai buɗaɗa irin wasu abubuwa da suke ta gudana ba, da maganganun da ya faɗa da wanda aka gaya mai da kaza da kaza. Wannan duk mai so yana iya koma littafan tarihi, yakan sa alamu. To wannan kashe Hussein, shi a sun yi amfani da shi, suka kuma kammama shi fiye da duk wani abin da ke zato, duk wani abin da ka sani. Shi yasa za ga ba su da wani abin da ya fi wannan girma. Wannan littafi sunan shi Ruhu Tashayyu. Ruhu Tashayyu ma'ana kamar ka ce ruhin shi'anci, kuma na ɗan shi'a ne, ba na ahlus sunna ba, littafin ɗan shi'a ne. Sunan wanda ya shi Samahatu Sheikh Abdullahi Ni'ima, shugaban kotu ta Alja'fariya Al'uliya. Daga littafin shi'a, ina so in gaya muku yadda suka ɗauki wannan kadiya ta kashe Husaini a cikin littafansu. Idan muka tafi shafi na 457 a cikin wannan littafi, 457, za mu ji abin da suke faɗa kan kashe Husaini. Sun fifita shi akan duk wani abin da ka sani. Yana magana kan ƙasar da aka kashe Husaini, a turbatul Husainiyya wasu judu alaiha, tunda wannan guri ya samu daraja da kima a gurin shi'a saboda kashe Husaini, sai zama yana da wata falala da hukunce hukunce. To a ƙarƙashin wannan sai zo yake cewa wa turbatul Husaini alaihi salam. In ka an ce turba ta Husaini, hiya qabdatun min hadhihi al-ard, shine wannan ƙasar da aka jimko ta wannan ƙasa, lam yakul laha sha'anun yuzkar, ƙasar da da ba ta da wani sha'ani, ba wanda ma yake ambatanta. Wa lam yakul laha ma'anan, ba ta da wata ma'ana, ghaira annaha turab, kurun dai kasa ce. Walakinnaha hina ikhtalatat bi tilka ad-dima'i zakiyya, amma yadda ta cakuɗa da wannan jini, wannan jinnai masu tsarki, dima'i ahli bait, jinin ahli baiti, wa damil Husaini, da jinin Husaini, waqtaranat. To ga mahallin sha da nake so ku saurara. Yace ta haɗu bi hadisin, da wani abin da ya faru, min a'azami ahdasi tarihin islami, mafi girman abubuwan da suka faru a tarihin musulunci. Kun ga ko kashe sai da Ali bai kai girman wannan a gurin su ba. Sai yake cewa wa bi ma'asatin, da abin bakin ciki, lam ya'riful basharu laha masilan, ba wani abin bakin ciki da ya daidai da wannan, dan adam bai san wani abin da ya kai wannan ba. Mu kuma muna da hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗayan ku musiba ta same shi, to ya tuna musibar bari na duniya, wafati na, inji manzon Allah. Ya ce domin ɗan adam musulmi mumini ba wani musiba da za ta same fiye da musibar rabuwa da ni. Amma shi a suka ce a'a, ma'asatin lam ya'rif al-basharu laha masalan masilan, ba mutum ma bai taɓa sanin wani girman abin da ya faru bai da wannan ba. Da haka a gurinsu wanda ya shafe duk wani abin da zaka ambata. Shi sa za ga in ranar da manzo Allah ya bati ta zo, ba za ka ji suna wani abu ba. In ranar da Alhassan yayi wafati ta zo, sai dai kurin su dan zauna a gurin da suke, su dan yi bayanan da za su yi, su ce wannan. Amma in aka ce ma Muharram ya kama, sun dinga zama kenan har ya mutu, har kwana 10 ga watan Safar, har tattaki suke yi su tafiya kilomita mai yawa a ƙafa, duk da sunan tuna mutuwar Husaini. Amma ina ta manzan Allah, ina ta Sayyidina Ali, ina ta Sayyidina Abubakar, ina ta Sayyidina Umar? In kuna neman wanda aka ce Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina ma'ana Ali bin Abi Talib, Al-Hasan, da yawa.
Duk ba ruwansu da wannan, saboda a gurinsu wannan ya fi girma. Wannan magana da wannan ya faɗa ita ce nafsin maganar da zaka samu in ka duba ma'ana ɗaya daga cikin ma'ana littafansu, irin yadda ma suke faɗar darajar gurin da girman gurin. Wannan littafin sunan shi Al-Husayn fi Mawkibil Khalidina. Al-Husayn fi Mawkibil Khalidin, ma'ana Husayn ya shiga tawagar wanda suka wanzu a duniya. Na ɗaya daga cikin malamansu mai suna Muhsin Ali al-Muallim. Muhsin Ali al-Muallim, ga sunan shi na a sama. Wannan littafin Shi'a ne, ba littafin sunna ba ne. Gashi inda yake cewa Karbala wa jumlatun min shu'uniha wa ahkamiha shar'iyya. Karbala inda aka ce Husaini, da bayanin wani daga hukunce hukuncenta da sauran abubuwanta na shari'a. Sai yake cewa fadlu Karbala alal Ka'aba. Gashi falalar Karbala akan Ka'aba, falalar Karbala akan Ka'aba. Sai yake cewa ya qulu sayyidu ta'ifa al-Mahdi bahrul ulumi, malamin su sayyidu ta'ifa Mahdi bahrul ulumi ridwanullahi alai, yana cewa min hadisi Karbala wal Ka'aba li Karbala bana uluwur rutba. Ma'ana ana maganar Karbala da Ka'aba, to darajar Karbala ta zarce ta Ka'aba. Da haka dan su a gurin su, dan Makka bata zauna lafiya ba ko Madina bata zauna lafiya ba, damuwa a gurin suna da gurin da ya fi ta daraja. Sai ce warawa Ibn Qolawaihi, Ibn Qolawaihi ya rawaito rahimahullah bi sanadihi qala qala Ali ibn al-Husayn, Ali ibn al-Husayn yana cewa ittakhadha Allahu arda Karbala, Allah ya riƙe ƙasar Karbala haraman aminan, Allah ya riƙe ta zama harami amintacce mubarakan qabla an yakhluqa Allahu ardal Ka'aba, tun gabanin Allah halicci Ka'aba, tun gabanin Allah ya Ka'aba, Allah ya riƙe Karbala ta zama harami, guri mai alfarma. Wa yattakhidhaha haraman bi 24,000 am, kuma ya riƙe ta zama harami tun gabanin a halicci Ka'aba da shekara 24,000. Wa anna wa innahu idza zalzala Allahu tabaraka wa ta'ala al-arda wa sayyaraha, idan Allah ya girgiza ƙasa, kun san ƙasa za ta girgiza, Allah ya ce idza zulzilatil ardu zilzalaha, to aka girgiza ta aka tafiyar da ita, rufi'at kama hiya, ita Karbala za a ɗauke ta kama hiya, kamar yadda take bi turbati hannuraniya safiya, da wannan ƙasar tata mai haske tatacciya. Fa ju'ilat fi afdali raudatin min riyadil janna, za a je inda bi ko ina dausayi a cikin aljanna, anan za a je ƙasar Karbala. Wa afdal maskanin fil janna, gurin da yafi ko ina aljanna nan za a je ta. La yaskunuha illa annabiyuna, ba wanda zai zauna a wannan ƙasar sai annabawa, wal mursaluna da manzanni. Sai ce au qala ulul azmi minar rusuli. Wannan riwaya ce kawo da yake nuna girman Karbala. Sai nan yake magana sujada, za mu ga in za su yi sujada suna akan wata ƙasa, to wannan ƙasar ce gashi a littafin su yace wal afdalul ardu wa minha fuddila turbatu qudsin quddisat bi Karbala. Abin da yafi falala tana aka ƙasar da ta falala ita ce ƙasar Karbala, ita aka fi so ka yi sujada. Sai ya ce wa yaqulul marji'ul a'la, marji'insu babba a Sayyid Abul Qasim al-Khu'i, ɗaya daga cikin manyan malaman su ne, yana faɗa na cewa wal afdalu, abin da yabi, an yakuna min at-turbati sharifa al-husainiyya ala mashrafiha afdalis salatu wat tahiyya. Idan za ka yi sujada, in kana son sujada ta kowace balala, ka yi ta akan ƙasar Hussein wadda aka ce Sayyidina Hussein ta Karbala. Faqad warada fiha fadlun azim, falala ta zo mai yawa akai. Da haka suka ce yin sujada akan wannan ya bi yin sujada akan dukkan gurin da kake gani. Wannan a cikin wannan littafi kenan. Wannan ma littafin su ne shi, gashi ma har da hoton mutumin, sun sa hoton shi. Sunan littafin Musannafatul Arif Billah Ayatul Haqqi Mirza Jawad Al-Maliki At-Tibrizi fil Irfan Asrarus Sala Al-Muraqabat Liqa'ullah. Shi ma ɗaya ne daga cikin littafansu. Shi ma a ciki za mu ga irin dai kambamawa da girmamawa da abubuwan da suke faɗa dangane da abin da ya shafi ma'ana Karbala da makamantarta. Ya ce fi muraqabati shahri Muharramil Haram, gashi albabul awwal, babi na farko wajen Abin da ya kamata mutum ya a cikin wannan wata na al-Muharram. To ya jero sai ya ce walakin la yaghfal, kada mumini ya gafala, annahu alaihi salatu wassalam wa in kana yusibuhu fi zahiri min as-sadamat ma lam yusma an yusiba mislahu adam min al-anbiya wal awsiya. Yace kada gafala kai mumini, abin da ya samu sai da ɗin nan, kada ka ma'ana ka san dama a zahiri abubuwa suna samun shi, to ma ba abin da ya samu Husaini, abin da fa bai taɓa samun wani ba ne daga cikin annaba da manzanni, bal adam min al'alamina, kai duk ma cikin talakai ba wanda abu ya taɓa samun shi irin abin da ya samu Husaini. Da haka suke girmama wannan abu fiye da duk yadda kake zato. Wannan misalai na baku na irin matsayin wannan waƙiya a gurin Shi'a da yadda suka ɗauke ta. Da haka su a gurin su tafi duk wani abin da kake ɗauka. Da haka dole suka mai da ita ranar baƙin ciki da menene, wanda inda da gaske ne kamata ya zama na inda abin addini ne, to akwai waɗanda suke da daraja da falala sama da Husaini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sama da duk wani ɗan adam da aka halitta a bayan ƙasa. A in nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha'u. Manzo Allah yana cewa ana sayyidu waladi Adam, ni ne shugaban duk wani 'ya'yan Adam, wala fakhr, ba alfakhari. Da haka da abin addini ne, to da ranar wafatin manzo Allah ya kamata a riƙa ya dinga waɗannan abubuwa din. Sannan idan ka cire wannan kuma, hatta a sahabbai a falala da kima, ijma'i har su sun yadda baban shi ya fi Husaini falala. Ma'ana Ali bin Abi Talib afdal min Husain, domin a imma ma suna jerowa na farko shine Ali bin Abi Talib, sannan Al-Hasan, sannan Al-Husain. To me yasa ba su yi wa Ali bin Abi Talib ba, wanda shi ma shahada ya kashe shi aka a cikin masallaci? Sannan in ka to kan Al-Hasan, shi ma ya fi Al-Husaini falala, domin shi ne nasi manzo Allah ce inna ibni hadha sayyid, wannan dan nawa sayyid ne. Manzo Allah ya yabe shi da abin da ya aikata. Kuma in ka duba abin da ya faru ga Husaini, jarraba ce da musiba, sannan da zaluncin da aka yi mai, kuma shahada yi. Amma abin da Hassan ya yi na sulhu shine abin da ya zo na yaban shi ya zo a cikin nasi wanda manzo Allah ya yaba. Malamai na cewa ayyukan guda biyu, wannan zalunta shi aka yi Husaini da aka kashe shi, kuma wanda suka kashe taɓaɓɓu ne, asararru ne. Amma waye ya abin da Allah da manzansa suka fi so shine Al-Hasan, domin shine wanda nasi ya zo ya bi wannan abin da zai kuma ya zama ɗaya daga cikin alamun annabta. To amma duk sai aka ajiye shi saboda me? Su a gurin su bai yi musu yadda suke so ba. Shi sa kamar yadda muka faɗa a karatu, lokacin da yi wannan sulhun sai ya zama wasu daga cikin suna kiran shi muzillal mu'minina, wanda yake kaskanta mu'minai. Da haka suka daga Hussein. To kuma daɗin daɗawa na ɗaukar abin da ya faru ga Husaini, saboda ta hanyar shi ne za su jawo aɗifar mutane. In an tara mutane ana karanta musu abin da ya faru ga Husaini, yadda mutum ya kai da kaushin zuciya, yadda mutum ya kai da ƙiƙa sha, zai yi kuka, zai ihu. To da nan sai a sa mai gaba duk wanda ake so a sa mai gaba shi. Saɓanin yanzu idan zo suna faɗar abin da ya faru ga Sayyidina Aliyu, wani mutum ne ya zo ya soke shi a masallaci da wuƙa, kaga tashi hankali ne, amma ba kamar wannan wanda za zo su ƙara abuwa. Shi yasa in ka karanta tarihin yadda aka kashe a gurinsu, za ga wato an kambama abin. Suna cewa ranar da aka kashe Husaini duk gaba ɗaya sama sai da ke kuka, mala'iku suka girgiza, al'arshi ya girgiza, duk wani ruwa na bayan duniya ya zama jini, duk wata ƙasa ta dinga kukan jini, kaza irin waɗannan abubuwa da yawa. To sai suka ɗauki wannan hadisa ɗin domin ta nan ne za su iya shigar da duk abin da suke so, sannan sanya mutane na kuka. Ba mu da ma'ana abin da za mu iya nuna kamar majigi projector, da kun ga irin yadda in sun taru a majalis suke karantar da hadisa kashe Hussein. Ga malami daga cikin malamansu yana karanto yadda aka kashe din, ya fashe da kuka, ya tsalle ya ɗabe jikin fanka. Kuma dan wayo wai sai ya ɗabe jikin fanka, ba kamata ya da ka ɗabe ka saki ka faɗo, sai ya ki faɗowa ya makale a jiki. Da wanda ya tashi yana dukan kanshi yana da irin waɗannan abubuwa ɗin suna nan. Dama kuma irin yadda suke yankan jikinsu da abubuwan da suke wannan, duk wanda yake bibiyar gababan sadarwa zai ta gani gashi nan. Na namu ne na nan da ya sana dai ɗan dukan ƙirjin sama sama haka, amma dai ba su fara yanka jikinsu ba. To duk wannan ana yi ne saboda a ja hankalin mutane zuwa ga abin da ake yi, sai ya zama na ai zaka shiga da dafi in ka tausaya. Shi sa ta wasan kwaikwayon da suke abin mamaki, ɗaya daga cikin masu wannan littafan na ga yana ambatar hatta wasan kwaikwayon, ina ji mai wannan Hussein ne fi mawkibul Khalidin, cewa a masala irin yadda aka kashe Hussein yadda suke ɗin nan, a samu wasu a sanya cikin sarka, a sanya musu hijabi, a samu wani yana musu bulala. Wato wata magana da aka dangana Imamu Sha'abi, ina cewa bai taɓa ganin mutane masu wawayen hankali irinsu ba.
Ce domin in ban da wawanci ya mutum zai zo ya rubuta, suka rubuta lafazin ashara, ba sa son ashara saboda al'asharatul mubashshirina bil janna. To da haka duk abin da ya shafi lafazin goma ba sa so. To sai su rubuta, sai mutum ya ɗauka bai sai rubuta al'ashara, sai kuma ya tabbuka kafa cikin ƙasa har sai ta yi jini. Shi a gurin shi saboda gaba da wannan, kamar yadda zai rubuta sunan Aisha ko Umar ko wani sahabin da ba so, sai kuma ya ta dukan gurin sai jini ya fita. Ko si wata dabba haka. Duk Sheikhul Islam ya kawo nan cikin Minhajus Sunna, ya ce abin mamaki a cikin Alkur'ani Allah ya yabi lafazin ashara. Allah ya ce tilka asharatun kamila wa wa'adna Musa 30 laylan wa atmamnaha bi ashrin. Yace amma lafazin tis'a, tara, wanda shi suke so, shi kushe ya zo a cikin Alkur'ani, wa kana fil madinati tis'atu rajulin yufsiduna wala yuslihun. Yace amma mamaki sai suka akasa cito wannan tamsilin da suke yi, za ga an sanya mutane a matsayin wasu ne ‘'ya'yan Husaini da matan shi, ana tafiya da su, ana jan su a sarƙa, suna kuka, duk dan a jawo aɗiban mutane ne zuwa gare su. Wani sa'in ma za ga har duka ake yi, duka ake yi, ma'ana ana nuna wai yadda aka ɗauke su da me. To duk suna ɗaukan wannan hanya ce da zaka ja mutane, kuma in kai wai kana da lada. Duk mai wannan littafin Hussein fi Mawkib al-Khalidin ya ka irin waɗannan abubuwa da waƙe-waƙen da ake da tamsilin da ake da sauran abubuwan da ake, duk babi ne na lada. Su a gurin su duk wanda ya raya wannan to babu wani abin da zai sama da wannan. Ubangiji Allah ya kare mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد.